Barkanku da warhaka. Wannan ce mu kashi na 58. Gaba ɗaya jikinta rawa yake, tsabar tashin hankalin da ta tsinci kanta a ciki a dalilin sakin da Ma'aruf ya furta mata. Bakinta na rawa ta soma magana cikin rawan murya. Don girman Allah ka yi shiru Habibi. Kar ka sake furta kalmar saki gare ni, zuciyata za ta tarwatse. Zan mutu Habibi. Ina son ka mijina. Ina maka son da babu mahalukin da zan iya yi wa kamar sa. Ba zan iya ci gaba da rayuwa babu kai ba. Ka tausaya min mijina. A matuƙar fusace buge hannunta da ke bakinsa, tare da tsare ta da manyan idanun shi, yana sake jin matsanancin sabon ɓacin rai mara iyaka. Kafin daga bisani ya katse ta cikin fushi da tsawa. You are very stupid, da ke da shegiyar soyayya da kike min. A duniya babu tozartacciyar masoyiya kamar ki Suhaima. Da na san haka kike, wallahi da tun farko ban takura wa kaina gurin auren ki ba. Na yi nadama wallahi, amma babu komai. Allah da ya haɗa ya raba, sai ki bi wani jirgin. Yana gama faɗar haka ya juya ya buɗe motarsa. A fusace yana huci ya shiga, ya murɗa ki ya bar unguwar a guje, zuciyarsa kamar za ta tarwatse. Juyawa ta yi da kuka ta shiga gidansu, tana zunduma ihu tamkar wata mahaukaciya sabuwar kamu. Wayyo Allah, na shiga uku, na lalace. Karo suka ji da Zulaihat da ke ƙoƙarin fitowa a sakamakon sautin muryarta da ta jiyo. Da sauri Zulaihat ta ja baya tana dafa goshinta. Cike da matsanancin tashin hankali ta ce, Suhaima, lafiyarki ko kike wannan zunduma ihu? Waye ya mutu? Wayyo Allah na! Zulaihat, na mutu na lalace. Ta faɗa jikin Zulaihat tana sake rushewa da wani kuka. Zulaihat ta ɗago kanta daga jikinta tana sake tambayar ta a ruɗe. Ƙirjinta na bugawa da matsanancin ƙarfi. Ki faɗa min abin da ke faruwa mana. Kin tasa na gaba kina rasgar kuka. Sai da ta ja majina ta ce, Wayyo Allah ne Suhaima, na mutu. Ƙarshe na ya zo tun da Ma'aruf ya sake ni. What? When? Ta yi mata tambayar a jere tana girgiza kai, jikinta na sake ɗaukar rawa. Me kika ce Suhaima? Ma'aruf ne ya sake ni. Ya sake ni. Ni yanzu yaya zan yi da rayuwata? Ba zan iya rayuwa babu shi ba. Ku taimake ni ƴan uwana. Kar na rasa shi. Idan na rasa shi mutuwa zan yi. Ni ma za ku rasa ni har a. Zulaihat ta yi saurin kamo hannunta tana toshe mata baki. Hakan ya sa ta kasa ƙarasa maganar. Suka ƙarasa ɓangarenta da ke zaman jiran gawar shanu don kar mahaifiyarsu ta ji hankalinta ya tashi. Ta zaunar da ita a bakin gado tana cewa, garin yaya haka ta faru? Akan wannan muguwar tsinanniyar yarinyar ce Ummita. Shi ne ta kasa ƙarasa maganar saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Wallahi ba zan iya rayuwa babu shi ba anti. Ta yi maganar tana fisgar ɗan kwalin kanta. Ta yi cilli da shi a tsakiyar ɗakin tana wani irin kuka. Jikin Zulaihat na rawa ta janyo wayarta ta shiga neman layin Hajiya Rahama. Bayan ta ɗauka ta koro mata halin da ake ciki. Ko cikakken minti 20 ba a yi ba ta bayyana a gidan. Nan suka kulle kansu a ɗakin Zulaihat suka yi ta rarrashin Suhaima, daga ƙarshe suka yanke shawarar zuwa gurin wani baba na Isheri domin karkato da hankalin Ma'aruf. Suhaima ta yi shiru tare da rafka uban tagumi tana kuka cikin zulumi da rashin sanin abin yi. Don gaba ɗaya maganganun 'yan uwanta ba sa shigarta. Duk da bata cire tsammani akan shawararsu ba na taimaka mata. Ta san matuƙar suna da hali za su taimaka mata ta koma gidan mijinta. Yayarmu, don girman Allah kar a ɗauki dogon lokaci. Aiki nake so mai zafi cikin gaggawa, ba na son na rasa shi a rayuwata. Ba za ki rasa shi ba Suhaima. Ki bani nan da kwanaki 5 zuwa sati, da kanshi zai zo har inda kike, na yi miki wannan alƙawarin. Ta rungume ta a jikinta tana janyo numfashi da ƙyar. Na gode yayarmu, Allah ya bar mana ke, ina alfahari da ke, na san za ki iya yin komai. Hajiya Rahama ta shafa bayanta tana ci gaba da rarrashinta. Sai gurin 11 saura Hajiya Rahama ta bar gidan.
Shi ma don mijinta ya azazzale ta ne, if not sai ta kai 12. Ma'aruf zaune shiru akan kujera mai zaman mutum ɗaya. Ya ɗora hannunsa ɗaya a saman goshinsa yayin da ɗayan hannunsa ke bayan ƙeyarsa. Ya yi filo da shi yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. A hankali ya ɗaura ƙafafunsa duka akan center table ɗin da ke gabansa. Ya miƙe su yana girgiza su sosai. Ƙwaƙwalwarsa ta yi zurfi cikin tunanin sakin da ya yi wa Suhaima. Gaba ɗaya zuciyarsa babu daɗi. Sai dai bai yi nadamar sakin da ya mata ba. Cikin haka mama ta sauko daga samanta. Ta gan shi zaune cikin yanayi na damuwa da tashin hankali. Kallo ɗaya ta masa ta fahimci yana cikin zallar damuwa. Take ɗan fara'ar da ta sauko da ita akan fuskarta ta ɗauke. Ta ƙarasa kicin ta ɗauko masa Hollandia milk mai sanyi ta ɗaura akan tire da glass cup ta fito. Ta ɗaura tiren akan ƙaramin tebul ta tsiyaya Hollandia a glass cup. Har sanda ta gama tsiyayawa bai san da zuwanta wurin ba. Sai da ya ji tafiyar hannunta cikin sumar kanshi sannan ya motsa fuskarsa a murtuke. Tamkar wanda aka yi wa saƙon mutuwa. Ya haɗe hannuwansa duka ya shafa fuskarsa ba tare da ya yi magana ba. Ita ma bata ce masa uffan ba, ta miƙa masa kwaf ɗin da ke cike da Hollandia da ta tsiyaya masa. Ungo, ka sha ka ji sanyi. Jikinsa a matuƙar sanyi ya kai hannunsa ya amsa yana sauke nauyin ajiyar zuciya sannan ya kai bakinsa. Ya kurɓi kaɗan ya ajiye kwaf ɗin akan tebul, muryarsa a kasalance ya ce, "Na gode mamana. Me ke damun ka baba babba?" Ta yi masa tambayar tana tsare shi da idanunta. Da ƙyar ya buɗe bakinsa ya ce, "Babu komai mamana, babu komai fa. Shi ne duk jikinka ya sake haka? Ka faɗa min gaskiya. Kar ka min ƙarya mana." Hannuwanta duka ta kamo cikin nashi. Ya riƙe gam yana girgiza mata kai tare da ƙirƙiro murmushin dole. "Kar ki damu mamana, zan sanar da ke abin da ke damuna zuwa gobe insha Allahu." Ya faɗa mata haka saboda ya san halinta, matuƙar ta ji abin da ya faru tsakaninsa da Suhaima. Tabbas za ta takura ya dawo da ita a daren. Shi kuma abin da ba zai so faruwa ba kenan. Dan bai shirya dawo da ita gidansa a halin yanzu ba. Ya fi son ko zai dawo da ita sai ta ga rayuwa ta shiga hankalinta ta yadda za ta san matsayinsa da darajarsa. Bare baya tunanin sake rayuwa da ita. Duk macen da za ta iya kallon idanun mijinta, mijin aurenta, ta kira sa da kalmar bunsuru, rayuwar aure da ita ba shi da wani amfani. Murmushi mama ta yi, "Fatan dai ba wata damuwa ba ce ko?" Ya ɗage mata girarsa ɗaya alamun eh. "To Allah ya kai mu goben, ya sa muna da rai da lafiya." A hankali ya motsa bakinsa ya amsa da amin. Da sauri Ummita take saukowa daga step, har lokacin bata cire kayan da ke sanye a jikinta ba. Turus ta yi sakamakon ganinsa zaune shiru ta yi, dan a tunaninta tunin ya daɗe a gidansa shi da matarsa. Mama na ganin saukowarta ta yunƙura ta miƙe. Ta ɗauki abin da ya sauko da ita ta yi hanyar sama, tana mata magana a hankali cikin muryar raɗa ta yadda Ma'aruf ba zai ji ba. "Ki je ki kwantar masa da hankali, da alamun yana cikin damuwa." Tsuke ƙaramin bakinta ta yi tana bin mama da kallo. A ranta ta ce, "Haka kawai ya kwaso damuwarsa na je ni ya sauke a kaina." Bayan barin mama falon, ya tsira mata idanun shi yana kallon ta ba tare da ya yi mata magana ba. Har sanda ta shige kicin ta ɗibo abinci a plate ta fito ta wuce shi. Tana taka step da sauri-sauri. "Fat Lion," ya kira sunanta da kasalalliyar muryarsa da ke cike da tashin hankali. Tsayawa ta yi cak ba tare da ta juyo ba. "Ki daina irin wannan tafiyar da ƙarfi please." Har lokacin bata ce masa ƙala ba, ta ci gaba da tafiyarta da ƙarfi kamar yadda ta yi niyya. Har ta sauka akan step ba tare da zancen zuci. Jimin mutum da iya yin tsiya. Ko me ruwan shi da tafiya ta oho. "Wayyo Allah," ya faɗa da sauri yana dafa daidai saitin zuciyarsa. A dalilin yadda ta ƙarasa tafiyar da ƙarfi. A hankali ya tura hannunsa ɗaya cikin sumar kanshi yana cakuɗawa tare da ciza lips ɗinsa na ƙasa. "I love you more than." Ya furta kalmar ta ta ƙarshe gare sa a wunin da suka gabata. Dama ya san ƙarya ne, ba gaskiya ta faɗa masa ba.
Kisa ne kawai irin nata. Ya san ba za ta taɓa san shi ba. Gashi kai kuma ka kamu da matsanancin soyayyar ta ba? In ji cewa kyakkyawar zuciyarsa. A hankali ya shiga girgiza kanshi yana ƙaryata zuciyarsa, yana ci gaba da jin abin da yake ji a kanta. Yayin da kowane part na jikinsa ke sake buɗewa suna ƙarɓarta a cikin zuciyarsa da ba ta matsayi mai mahimmanci a rayuwarsa. Yana nan zaune har sanda kowa na gidan ya shigo. Su Minal kuwa tunin an zarce da ita gidan mijinta da ke Labak Estate da ke Abule Egba. Ya miƙe akan kujerar ya kwanta yana tunanin Ummita. Yana son ya yakice tunaninta a zuciyarsa, amma ya rasa dalilin da ya sa tunaninta ya ƙi barinsa. Hasali ma sai sake kawo masa farmaki yake. To ko don cikinsa da ke jikinta ne? Ya yi wa kanshi tambayar yana dafa goshinsa. Take zuciyarsa ta amince da hakan. Yana son faɗa mata tana ɗauke da cikinsa, ko don ta san yadda za ta dinga movement ɗinta. Amma yana fargaba, bai san me zai faru ba idan ta san da zaman cikin. Da ƙarfi ƙirjinsa ke duka kamar zai fito waje saboda tsananin tunaninta da ya addabi zuciyarsa. Ya takura jikinsa guri ɗaya tare da lumshe idanunsa, yana shaƙar sanyayyen ƙamshin turarenta da ke maƙale da kayansa. Kusan ƙarfe 1n dare ya yi a gurin yana kwance yana tunaninta ba tare da bacci ya yi nasarar ɗaukar shi ba. Ɓangaren Suhaima kuwa, ita ma kasa runtsawa ta yi, ko abincin dare ƙin ci ta yi. Duk irin fama da Zulaihat ta dinga yi da ita ta ci abinci ƙin ta yi, har ta gaji ta ƙale ta, ta bar ta da tunanin neman mafita. Gaba ɗaya tunaninta kaf ya tafi ne akan yadda za ta koma gidan mijinta da kuma yadda za ta raba auren Ummita da mijinta. Ummita ta sake saukowa cin abincin dare. Ta yi mamakin ganinsa kwance bai wuce ba. Ta ƙarasa har inda yake kwance ta tsuguna a gabansa tana kallon kyakkyawar fuskarsa mai tattare da haiba, zuciyarta na sake samun nutsuwa da shi. A hankali ta kai hannunta fuskar shi ta shafo ƙasumbarsa tana lumshe kyakkyawan idanunta. Duk da yana jin ta ya sake lafewa yana sauke numfashi a hankali. Ta yi ƙasa da hannunta zuwa faffaɗan ƙirjinsa mai cike da yalwan gashi. Kwance luf ta soma shafawa tana ci gaba da kallonsa. Aƙalla ta ɗauki sama da minti 10 tsugune a gabansa tana shafa sumar fuskar shi zuwa ƙirjinsa tana kallonsa, sannan ta yuƙura ta miƙe tsaye da niyyar barin gurin. Unexpected ta ji ya riƙo hannunta tare da fisgota ta faɗo saman faffaɗan ƙirjin shi tana sauke numfashi haɗe da furta "Wayyo Allah na." Ta soma ƙoƙarin miƙewa daga jikinsa tana yatsuna fuska don jin haushin abin da ta yi. Gashi ya kama ta tana kallonsa da shafa jikinsa. Sake matse ta yi gam a jikinsa sosai yana fidda numfashi mai haɗe da shauƙinta. Bai san sanda ya ce, "Sorry, na yi kuskure, ban san za ki ji ciwo a cikinki ba. Ya kike ji yanzu? Ko za mu Saurin datse harshensa ya yi kafin ya ƙarasa abin da yake son faɗi. Ta watsa masa wata ƙatuwar harara tana yatsuna fuska, wani irin kallo ta dinga masa kafin daga baya ta ce, "Please ka sakar min jiki." Kana ta yunƙura za ta sake miƙewa. Da ƙarfi ya yi saurin kai bakinsa cikin kunnenta yana hura mata iskar bakinsa. "Please ki taimake ni ki daina abubuwa da ƙarfi irin haka. Da fa ba haka kike abubuwan ki ba. Me yasa yanzu kike yin haka ne?" "Ra'ayi ne, ko dole sai na ci gaba a yadda ka sani?" "Yes," ya faɗa tare da zarcewa da shafa jikinta. "Ki yi haƙuri ki daina, zan ji daɗi idan kika daina." Ba ta yi ƙoƙarin dakatar da shi daga abin da yake mata ba. Don haka nan ta dinga jin wani irin daɗi na ziyartar jikinta. Ƙamshin turarensa da take shaƙa a halin yanzu yana sake haddasa wa jikinta jin wani iri. Yayin da feeling ɗinsa ke kawo sansar jikinta farmaki. Fuskarta ya haɗe da nashi, idanunsa na kallon cikin nata. "Kallon me kike min haka? Har da wani shafa ne. Ko soyayya ta ce ta hana ki runtsawa?" Ta yi shiru haɗe da shigewa jikinsa tana sake shaƙar ƙamshin turarensa mai kashe mata sansar jiki. Fat Lion.
Ina matuƙar kishin aurena da ke kanki fiye da tunaninki. Haushinsa ya kama ta. Ta tsani ta ji ya ce yana kishin aurensa da ke kanta. Kenan ita ba zai iya kishinta ba sai dai na aurensa. Tsaki ta ji a ƙasan ranta ba tare da ta ce masa komai ba. Kusan minti 10 suna haka, yana yawo da hannunsa a sassar jikinta. Ita kuma tana faman lumshe idanunta alamun barci. Ɗaga ta yi suka bar falon zuwa ɗakinta. Ya kwantar da ita, shi ma ya kwanta ya zagaye cikinta da duka hannuwansa. Suna fuskantar juna. Yayin da hancinsa ke gugan nata, bakinsa duk da nata, yana busa mata hucin numfashinsa mai tafiyar da ruhi. A tsanake ya dinga raba ta da kayan jikinta yana ajiye su a gefe, haɗe da taɓo wasu wurare a jikinta da ya san dole idan ya taɓa za ta ji feeling ɗinsa. Ta ja numfashi da ƙyar ta sauke tana ƙoƙarin shigewa jikin shi. Shi kuwa tsanake ya dinga yawo da harshensa a kan lips ɗinta kafin daga baya ya haɗa bakinsu guri ɗaya ya shiga tsotsar bakinta tamkar wani mayunwacin zaki. Don a matuƙar buƙace yake da ita. Sai dai ba zai iya kallon idanunta ya amfana da jikinta ba. Ya san muddin wani abu ya shiga tsakaninsu tana sane, kashinsa ya bushe a gurinta. Kusan awa ɗaya ya ɗauka yana juya harshensa cikin bakinta ba tare da ya cire ba. Gaba ɗaya manta da wata Suhaima a rayuwarsa. Ita ma Ummita ya mantar da ita komai, ba ta gane komai da kowa sai shi da saƙonninsa. A haka har bacci ɓarawo ya yi awon gaba da su cike da shauƙin juna. Sai goshin asuba ya farka ya maida mata kayanta. Ya shiga bayin da ke cikin ɗakin ta yi wankan tsarki don a wasannin da ya yi da ita ya yi releasing. Ya fito ya ƙarasa inda take kwance. Kissing ɗin goshinta ya cikin zuciyarsa ya ce, "Mayyar yarinya ta yi nasarar dasa soyayyarta cikin zuciyata." Sannan ya fita zuwa masallaci. Yana fita ta sauke nauyin ajiyar zuciya don ba wani bacci take yi ba. Miƙewa ta yi a hankali ta shiga bayi. Ta yi tsarki saboda yanayin jikinta da ya ɓaci sakamakon hannunsa da ya kwana yawo a sassan jikinta. Sannan ta ɗauro alwala ta fito ta sauya kaya tana jin tafiyar tafukan hannunsa a fatar jikinta. Ta yi sallah zuciyarta na maƙale da tunaninsa. Tana jin wani daɗi na ratsa sansar jikinta da zuciyarta. Ina ma za su kasance tare kamar yadda suka kasance a daren jiya. Duk da ba su je da junansu komai ba illa romancing ɗin da ya kwana ya yi. Miƙewa ta yi ta faɗa saman katifa. Duk juyi sai ta tsinci kanta cikin yanayi na daban da ba ta taɓa tsintar kanta ciki ba sai a kan shi. Ta san mijinta na daban ne a cikin maza kuma na kecere ne, sannan mijin yayi ne da kowace mace za ta so mallakarsa har ma ta yi alfahari da shi. Ki miƙa wuya kawai Ummita. Ki rungumi mijinki, ki janyo shi jikinki, ki ba shi kulawar da zai so ki. Ki manta komai ku yi rayuwarku. Lamo ta yi tana runtse idanunta da tunaninta hanyoyin da za ta bi domin mallake zuciyarsa da komai nashi. Wannan ranar a kwance ta yi shi cike da kewarsa. Sai dai har yammacin ranar bata ji ɗuriyarsa a cikin ɓangarensu ba. Shi ko ya ƙi dawowa gidan ne saboda mama don kar ta ritsa shi da tambayar abin da ya dame shi jiya. Ba shi ya shigo gidan ba sai gurin 10 na dare. Kai tsaye part ɗin mama ya shiga, ya ganta kwance alamun ta soma bacci. Bai yi ƙoƙarin tashin ta ba, ya juya ya nufi ɗakin Ummita. Kwance ya iske ta ta takure jikinta guri ɗaya tana bacci cikin rigar bacci mai shara-shara. Kallo ɗaya ya mata ya ƙarasa shigowa da sauri ya hayo saman katifa yana haɗe abin da ya tsaya masa a maƙoshi. Ya kwanto jikinta ya kai bakinsa cikin kunnenta ya soma hura mata iskar bakinsa. Ƙamshin turarensa ne ya kai wa hancinta ziyara. A hankali ta soma jin wani sanyayyen daɗi na shigarta. Ta sauke nannayin ajiyar zuciya, sai dai ta kasa buɗe idanunta har sanda ya komo ya kwantar da ita a jikinsa. Suna fuskantar juna, a hankali suke shaƙar numfashin juna kafin daga baya ya kai bakinsa daidai bakinta yana tsotsar pink lips ɗinta. Har ya yi nasarar tafko lallausan harshenta, nan ta buɗe idanunta tar a kan shi. Wata irin kunya ya ji ta mamaye ilahirin jikinsa, amma jin ta kai hannuwanta duka Ta kamo fuskar shi tana busa masa numfashinta ya sa ya sake rungume ta tsaf a jikinsa, yana ci gaba da sarrafa harshenta cikin bakinta. Cikin wani irin yanayi na shauƙin juna suke exchanging ɗin numfashi. Take yanayin fitar numfashinsu ya sauya, suka ruɗe tare da fita hayyacinsu. Ya kai hannun shi ƙasanta yana shafa mararta zuwa pants ɗinta, yana jin wani irin farin ciki mara misaltuwa saboda jiyo tudun cikinta. Cike da shauƙinsa ta tura hannunta cikin sumar kanshi ta soma wasa da gashinsa tana sauke numfashi. Wani irin numfashi yake fisgowa da ƙarfi yana fitarwa. Bai ankara ba ji ta cafki harshensa da ke cikin nata. Ta soma sarrafa shi tana tsotsar bakinsa kamar yadda ta ga yana mata. Sai da ya gama yamutsa ta sosai da rage wa kanshi zafi, sannan ya bar ta ya soma ƙoƙarin miƙewa. Ta riƙo tafin hannunsa gam cikin nata tana narke masa a jiki, tana fidda numfashi sama-sama da rausaya masa da fararen idanunta. Ya lura ƙwarai da zai ɗaga daga abin da ya mata za ta ba shi haɗin kai. Ƙoƙarin cire hannunsa ya a cikin nata, amma ta ƙi sakar masa, tana sake narke masa. Dole ya rankwafa jikinsa ya kai bakinsa cikin kunnenta. "Menene, Fat Lion? Me kike buƙata?" Yi mata tambayar yana hura mata iskar bakinsa cikin kunnenta. Take tsigar jikinta suka miƙe gaba ɗaya, ƙamshin turarensa ya addabi hancinta da sake ziya tunzura zuciyarta a kan shi da matsanancin sha'awarsa, yayin da iskar bakinsa da yake hura mata ya sake kashe mata jiki. "Kin yi shiru, ki faɗa min idan akwai abin da kike buƙata daga gare ni, saboda ina son wucewa gida." Ya magana yana manne ta da ƙirjin shi da tsura mata ido. Sai dai numfashi kawai take fitarwa tana sake narke masa a jiki. "Ba za ki yi magana ba?" Nan ma shiru ta yi, ta ƙi cewa komai, duk da so take ta ce kar ya tafi, ya bar ta ya kasance tare da ita, amma ba za ta iya furta masa hakan ba. Ta shige jikinsa sosai tana shaƙar ƙamshin turarensa. Ya ɗaura hannunsa a kan sumar kanta yana shafawa a hankali zuwa gadon bayanta. Ya zara hannun shi ya janyo blanket ya lulluɓe mata jiki, sannan ya sauko ya durƙusa daidai fuskarta. "Zan wuce gida, ki kular min da kanki, banda tsalle-tsalle please." Ya maganan tamkar wani maraya. "Idan kina buƙatar wani abu ki kira ni." Ta yi shiru tana mamakinsa. Lallai namiji fa bai da kunya, tsaf ta gama karance shi. So yake mallaki jikinta cikin sauƙi, sai dai ina, ba za ta bari ba. Za ta ci gaba da ruɗa shi kamar yadda yake ruɗa mata jiki. Hajiya Rama ke tafiya da baya da baya tana ƙoƙarin shigowa bukkan boka na Isheri. Har ta ƙarasa shigowa bukkansa, sannan ta juyo da gangar jikinta tana kallon cikin bukkan, inda ta iske bokan zaune babu komai a jikinsa, daga shi sai wani ɗan kamfai da iya gabansa kawai ya rufe. Gabansa wani ƙasa ne a cikin baƙin dutse. Ya kalle ta yana washe mata wakeken bakinsa tare da bushewa da wata mahaukaciyar dariya. "Shaiɗaniya, yau ke ce a garin?" "Ni ce. Aiki yanzu magani yanzu." Ta samu guri ta zauna can nesa kaɗan da shi tana ƙunshe miyan bakinta saboda warin da bukkan ke yi. "Ya jikin Alhaja?" Ya tambaye ta cikin yaren Yoruba yana jan layin biyu akan ƙasan da yatsunsa. Tana kan samun sauƙi dai. Ai na faɗa mata abin da za ta yi ta ƙi. Daga ƙarshe ma ta ɗauke ƙafafunta a gurina. Na faɗa mata za ta samu lafiya, amma lallai sai ta ba da rayuwar mahaifinku domin nata rayuwar. Hajiya Rama ta jinjina kai da girman al'amarin, don ta san wannan ba abu ne mai sauƙi ba a yadda hajiyarsu ke son mahaifinsu, ko farcensa ba za ta iya bayarwa ba, bare rayuwarsa. Boka ya soma buga ƙasa domin son sanin abin da ke tafe da ita. Kusan minti 10 yana aikin zana ƙasa, sannan ya ja wata ƙatuwar numfashi da ajiyar zuciya a tare. Sannan ya soma magana cikin harshen Yoruba. "Wannan yaron zai yi wahala ku iya mallakarsa kamar yadda kuke buƙata, saboda ta kowane ɓangare zagaye yake da tsari. Iyayensa suna tsaye a kan shi, shi ma kuma haka, babu yadda za ku iya da shi. Yanzu babu abin da za a yi yanzu? Babu, kuma duk inda kika je Kuɗinki kawai za a ci, sannan ko an yi masa aiki daga ƙarshe abin zai iya taɓa duka zuri'arku saboda ƙarfin addu'ar da ke zagaye da shi. Dama baya tsaye wurin ibada ne. Akwai aikin da zan yi da kanshi zai dawo, wanda dawowarsa kuwa zai yi daidai da mallakarsa gaba ɗaya. Amma yanzu ki je gida tukunna, idan an kwana biyu ki dawo mu duba mu gani. Ba ma buƙatar ɓata lokaci, aiki muke buƙata boka, dan ƴar uwata tana cikin wani hali. Ta ƙi ci ta ƙi sha. Ka sake dubawa dai idan akwai yadda za a yi. Babu shaiɗaniya, idan akwai zan miki. Duk inda za ki a kan shi kuɗinki za a ci a banza. Irinsu asiri baya cin su. Idan ma ya yi tasiri na wani lokaci ne. Babu shiri Hajiya Rahama ta baro gidan bokan tana surutai. Yanzu me za ta ce wa Suhaima bayan ta yi mata alƙawarin Ma'aruf da kanshi zai dawo gare ta? Jigon-jigon suka yi a ɗakin, hankalinsu a tashe, suna tunanin mafita. Don kuka ma kasawa Suhaima ta yi, sai dai idanunta sun ƙanƙance sun koma tamkar garwashin wuta. Nannauyar ajiyar zuciya Hajiya Rahama ta sauke. Ina ganin mu ɗan dakata tukunna kamar yadda bokan ya ce. Ni dai yayar mu ki san yadda za a yi Ma'aruf ya maida ni gidansa ta kowane hali ne. Ko ki sa daɗi ya nemi abbansa ya ba shi haƙuri. Na san muddin suka sa baki zai maida ni. Shikenan, to ki kwantar da hankalinki. Zan sanar masa idan Allah ya taimake mu ya maida ke. Sai ki shiga hankalinki, ki iya bakinki, ki yi taka tsantsan, ki yi masa biyayyar ƙarya. Na sha faɗa muku shi sihiri baya tasiri sai da biyayya. Ba wai da kun kama maza a hannunku shi kenan ba. Ki kawar da idanunki akan duk abin da zai yi da yarinyar. Akwai makirci kala daban-daban da zan koya miki. Ina tabbatar miki muddin kika riƙe biyayya da waɗannan makircin, wallahi kina zaune zai danƙara wa shegiya saki uku ras. Ku matso ku ji. A tare suka matso daga Zulaihat har Suhaima. Ta yi musu raɗa a kunne, wani irin ihun daɗi Suhaima ta saki. Don Allah yayarmu, kin san yadda zaki, ki san yadda zaki na koma, wallahi zan yi duk abin da kika ce. Nan suka ci gaba da tattauna a tsakaninsu har yamma. Hajiya Rahama na gidan har sai da ta gama da mahaifinsu sannan ta bar gidan. Faɗa daɗi yawa Suhaima sosai sannan ya ce zai nemi Alhaji Ibrahim. Bai yi sanya a gwiwa ba ya nemi Abba saboda shi kanshi baya jin daɗin zaman 'ya'yansa gida. Gara sakin Suhaima za a iya gyarawa tunda saki ɗaya ne. Zulaihat ce dai sai haƙuri. Abba ya matuƙar mamakin jin bayanin daɗi, daga ƙarshe ya ce kar ya damu, da izinin Allah kamar Ma'aruf ya mayar da Suhaima ɗakinta ya gama. Ƙarfe 9 daidai Abba ya kira Ma'aruf, lokacin ɗaya suka shigo falon da Abba. Sai dai gabansa ya yi mummunan faɗuwa saboda ganin mahaifiyarsa da mama da injiniya har ma da Hajiya Inna. Wuri ya samu ya zauna cike da biyayya yana ƙoƙarin gaishe su. Inna ta yi saurin katse shi. Amma babana ban san tsami ba ne kai sai yau. Ta yaya da rashin tunani da rashin hankali za ka saki matar arzikinka, yarinya mai biyayya da sanin ya kamata da son ‘yan uwanka, shine don ka iya wulaƙanci ka rasa wacce za ka saka sai ita, sannan ka yi muƙus da bakinka don rashin hankali. Tsaki ya ja saboda takaicin maganar Hajiya Inna. Ransa a matuƙar ɓace ya soma magana. Kin san abin da ta yi min ne da za ki zo kina damun mutane? Wallahi idan kika hassala ni zan mata mai gaba ɗaya na huta. Wanda ya fasa ya raina uwarsa da ubansa. Ɗan mai shegen girman kan tsiya. Wa za ka cuta? Kanka. Don ba za ka taɓa samun kamar ta ba. Ehe. Hajiya, don Allah ki yi haƙuri ki bari mu yi abin da ya tara mu a nan. Kai kuma kar na sake jin bakinka idan ba ni na ce ka yi magana ba. Abba ya ja numfashi sannan ya ci gaba. Ɗazu mahaifin matarka ya zo da batun sulhu, ina umartarka da ka yi haƙuri ka mai da matarka ɗakinta albarkacin mahaifinta da ya cako da kanshi. Ma'aruf ya yi shiru har sanda Abba ya dasa aya sannan ya ce, shi kenan na ji Abba, don ba zan iya bijirewa umarninka ba, amma gaskiya tare da Subai'a za su koma, don gaskiya ina buƙatar matata a gidana.
Me? Ai wallahi baka isa ba. Makiri, ina Allahnka? Allahnka yana jahannama. Oho, wato an je an yi maka asirin agumawa shine har da wani zaƙewa. Wai matata, kamar wani shashasha. Ai sai yanzu na fahimci inda abin ya nufa. Shi yasa ka saki yarinyar mutane ba laifin tsaye bare na zaune. Wai inna, me haka ne? Matata ce fa Subai'a. Me yasa kike son takurawa mutane ne da shiga rayuwarsu? Uwarka ce ƙarewan mata. Kai, ku zama kashin awaki ma ƙarewa, amma ba za ta tare a gidanka ba. Kai, auren ma zan raba gaba ɗaya na huta da wannan jaraba. Wannan ne kuma biki isa ba. Kuma Allahnki ne a jahannama ba nawa ba. Haka kawai kin damu rayuwarki, kin damu ta mutane. A nan zan dakata. A madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.